Yaushe za a zo wani lalacewa ne ya kai lalacewa? Zai ai na faɗa na sake na faɗa. Duk ran da ya fara cewa kai zoben ki nan yayi kyau malama, kika ba shi hannu kin zama shashasha wallahi. Eh, shan minti, ai ba shan minti da sauƙi tukuna yi. Zai zo ne ya zo nan ya ce bare ya pecking ɗinki. Kina zaune ya fara ce miki riganki a wani, kina zaune in baki sharara masa mari ba, na ce mata ba ni na haife ki ba. Give him the dirty slap of his life. Duk abin da zai faru ya faru. Muna ganewa? Bari in gaya miki wani abu. Hiran da musulunci ya halatta mana mun zubar da shi ne. Ba ga wayewan ba, ba ga Yahudu da Nasaran sun kai mu ba, ba ga masu fitowa a TikTok din sun ce suna fighting mu aure ba, ba ga shi an ce a bari a dinga mu'amala ya zo hira gidanku ya zo gobe ba. Shekara 1, shekara 2, shekara 3, shekara 5 yana neman ki babu komai. Ya ɗauke ki kina bin shi nan lungu lungu kina kuka wai baya son ki, wai ki rubuta ko ke ne kike roƙansa. Ya ce eh in dai kina so na ki bi ni wuri kaza. Wai ya ce in baki nuna min har yanzu kina so na ba, baki nuna kina son ba. Yayi abin da zai yi. Duk abin da zai wallahi bai fara ba. Muna ganewa? Kin fahimci cewa jikinki yake so, rabu da shi, banke layinki. Kuma na faɗa na sake na faɗa, duk ran da ya gwada ki da iskanci ya dawo ya ce na gwada ki da gaya masa ba za ki auren ba. Idan yau muka zama muna da shock absorber, wallahi za mu dawo da martaban mu. Amma minti ɗaya ki ce daga ya miki magana jikinki ya zir, minti ɗaya kai ki dan lalacewa har cin kwata ake kai ya manne ki a bango, a bango. Wanda suke yi mai wayo a ɗaura aure a kwantar sai ya ce mu haɗu a hotel. Idan ya yi so 4 so 5 sai ya ce ya sake ki. Ke ba bazawara ba, ke ba budurwa ba, ke ba 'yar jagaliya ba, ga kinan dai ya barki. Wallahi mu kiyaye. Ni wallahi ko kallo ya min sai in ji zur, saboda zuciyarki na zurɗin ne. Eh, mayya mayya, zuciyarki na zurɗin ne. That's just the plain truth. Bari in faɗa miki, ni da ina jiga wannan nan zan baku mamaki. Ai magana ɗaya ce, there is no need ya zo ya ajiye ki ana relationship for a very long time. Me yasa zai ajiye ki bai shirya aure ba? Sai yanzu ba maza ba su ne suke cewa za su fito ba, mata ne suke ta tura kai, baka fito ba, a gidanmu an ce a fito, ai ta ƙarya, saboda kin san ya lalata ki. Eh, wai wai wai, in ba da ba, me amfanin buɗan kai yanzu? Ai babu shi da amfani. Kullum ina faɗa wannan al'ada na buɗan kai yanzu ba shi da amfani. Kowa ya sani buɗan kai idan za a yi buɗan kai saboda ba a san amarya ba ne. Dangin ango ne suke zuwa a mata buɗan kai don dangi su ga waye, saboda fuskanta yana da tsada. Kin je asibiti ya zo ya ce miki eh karwan mama na bata lafiya, an je asibiti. Gobe ana baddan yar yata, kun je birthday. Jibi za mu je cefanen gidanmu za a yi biki, kina ciki. Gata kin je share wa maman shi daki. Citta mama ta yi waya kin ɗauka. Yan wa kowa ya san ki a araha. Ballagazan banza, ballagazan wofi. An san ki a araha, wai zai aure ki, haka ake auren? Ai kina da tsada. Suna zuwa gidan kuma kina buya. Suna ganin ki kina bin ta gida saboda kina son ki mutunci a gaban su. Ran da aka kawo ki yana bari komi yana baki, an kawo masa mata yar leda, an kawo ya san ya kashe kuɗinsa a daraja, a kima. Wallahi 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 ku daina cin mutuncin iyayenku, ku daina cin mutuncin addinin musulunci. Wallahi mu ji tsoron Allah. Abin ya yawa. Gari kun san na yi interview da wata 'yar ƙwaya kwanaki baya ko? Ba ku gani ba? Ba ku gani interview da na yi da wata 'yar ƙwaya ba? Abinda zai baki mamaki a cikin garin Bauchi, gida ya kama mata motoci biyu, amma iyayenta na gari ba sani ba. Ta ce idan suka je Dubai, in suka je Dubai, hotel ɗin da suke shiga ma in kin sa kaya ba za ki shiga ba. Tsirara haihuwar uwarki ake shiga hotel ɗin. Kuma uwa da uba suna nan, kuma sun tura ta makaranta, kuma tana wurin. Tsirara haihuwar uwa. Ai yarinyar nan ta taimake mu, domin wallahi a wannan interview din iyaye da yawa sun sa ido akan yaransu. Ba fa maganar hijabi ake da islamiyya ba, maganar tsoron Allah ake yi. Maganar tsoron Allah, tsoron Allah ake yi. Mun gane? Wallahi mu ji tsoron Allah, amma da gaske ne ƴaƴanmu sun lalace.
'Ya'yan da yanzu malama kana saurayinka ko layin gidansu ba ka yi.
Baki za mu da faɗa ba? Kana kin zo abin da malama take faɗa.
'Ya'yan da ina za ki biya layin gidan saurayinki, yanzu za ki bi ne har wani tafiya kike, kin sa fitted, kin sa wani gyale haka. Da Allah ka gane min Sunusi ya bi ta nan. Eh, yana ɗakin wani abokin shi nan, to kin bi shi. Salamu alaikum. Da abokin da Sunusin da wasu aka za su taru a kan jaka. Jaka. Sai kika tana ido firfiri, ta haifi uwarta. Kami ta sani. Don Allah ku ji tsoron Allah. Wallahi muna maganan gyaran al'umma, ba shi ya kawo ni nan ba. Yaya zaki ki wani gudumawa kika ba wa al'umma da irin wannan hali? Mu ji tsoron Allah. Shi yasa ɗazu na fara yi. Kun ga inda muka landing, kun ga inda abun yake fitowa, kuna gani? Kun ga questions a wurin malam? Yaya zaki ki ba ma al'umma gudumawa bayan ke kin bata kanki a matsayin ki na al'umma? Ai uwa mace ke ce al'ummar. Shi yasa ne maganan kasa kasan yaya mata. Kina ganin gobe idan ƴaƴan da suka haifa kika haifa suka ji abin da kika yi, yaya za su yi? Kin kashe su a tsaye. Kina ganin mace, ai ko Allah da kanshi ya ce, ya bani Adam, qad anzalna alaikum libasan yuwari sawatikum wa risha. Yace wa libasit taqwa zalika khaira. Ai Allah subhanahu wataala ya ce hakika ya halatta sutura wa mutane, ko don me mu rufe tsarecin mu, amma suturan takawa ita tafi. Yanzu duk zinan da kika, in kin ga dama ki sa niqabi yana ja a ƙasa yana kallon ki tsirara yake kallon ki. Haka ne ko baka ba ne? Babu tsoron Allah, yana kallon ki tsirara, kin je kin ya ni ne aka tambaya ai, ni Juwairiyan ne. Sai an dan Allah malama zan yi aure ne ki bani maganin matsi. Abinda zai baki mamaki, kina cewa yaran ki nawa, sai ta ce ban yi aure ba, auren zan yi. Ba zaura ce ke ta ce miki a'a, me yake da maganin matsi? Sai shiru. Sai shiru. Budurwa 'yan mata su ake kai asibiti, ga nurses, na ga wata from medical line za ta zo ta faɗa, ku ake kai asibiti a je a ɗinke ku, a tsuke ki, ki zo ki ƙarya yar 419. Haka ne, baki iya shara ba, ba karatun Alkur'ani ba, sallah mai kyau, duk wani maganin mata kin sani kina rubutawa. Ga ku a hostel, je jami'a ki je ki ga ikon Allah. Tana nan za ta fita tana hada hayaki, tana tsugunno a kai, tana bin wannan mazan, wannan an biya miki kuɗin makaranta, kin zama karuwa a tertiary institution. Kin zama yar iska, karuwa a tertiary institution. Wai ƴaƴanmu Hausa Fulani, ƴaƴan musulmai masu kima, masu daraja, masu haka muka zama. Ana magana sai kika kira ke ba kanwan Mungo Park ba, wai ke yar turanci. Be careful o, be careful o.
Yangality without illuminity is banzality. Allah ya kyauta, amma muna cikin hatsari. Allah ya tsamar da mu, ya ba mu mafita ta alkhairi. Malama tana cewa wai iska ce take fitowa daga gabanta, kuma ta yi tambaya an ce wai ta rasa budurcinta. Wai don Allah malama, da gaske ne ta rasa budurcin nata ko kuma dai yaya abin?
Ina jin daɗin tambayoyin nan. Wannan challenge to iyaye mata da suke nan da kuma wayanda suke kallon mu. Da gaske ne. Idan yawanci idan iska yana fita cikin al'auran mace yana lalata lactic acid ɗinta. Da yawa kuma wannan bari mu yi ma sauran mata kuma adalci. Wallahi akwai 'ya'yanmu da yawa da muke kai su aure, wallahi billahi bata taɓa zina ba. Saboda wannan iskan ya riga ya ɓata ta, ana zuwa sai kiga an buɗa. Tana shiga sai, amma bambancin shine idan na ciwo ne in aka yi magani tana komawa kuma idan lactic acid zai develop zai dawo gaban zai sake haɗewa. Daidai wannan ba wanda maniyyi ya taɓa ta ba kenan. Mun gane wannan da gaske ne. Akwai abubuwa ai ina faɗan science ɗin kullum. Muna ganewa akwai ƙaiƙayin gaba, akwai fitan farin ruwa kamar kunu ko nono ko kindirmo, akwai wani yalan ruwa mai ƙarni mai wari yana kwanciya akan fan da ya kaman kanzo kanzo, yana warin albasa ko warin kifi ko warin kwai. Akwai wani wanda yake fita kamar sati sati ko sati biyu, wani rana wata ma zaki ga shi ya faɗo kamar dusan awara. Puf, ya faɗo haka. Akwai wanda yake fita kamar zare-zare, akwai wanda lokaci yana fita majinan da yake fita gaban mace iri-iri ne. Wannan ina faɗan yallan na mai wari yana zaki ga shi yana wari ƙarni yake majinan, shi ma na ciwo ne. Akwai wanda zaki ji ƙasan mararki, ƙasan cibiyanki yana motsi kamar mai sabon ciki. Nan zaki ji yana yawan ciwo ko gefe ɗaya ko both side. Yawanci zaki samu kidney infections ne. Bayan nan zaki samu bakinki yana wari.
Ai ta magani, ai ta magani a gagara. Infections yana sa warin baki. Mun gane? Wani lokacin zaki ji kina zaune ki ji wani abu yana miki yawo a jiki kamar kiyashi, babu kiyashi. Ko ki fita daga gidan wanka jiki ya fara kaikai, iska na taba ki jiki. Yawanci yeast infection yana haka. Mun gane wannan? Ko kuma ki ga rama, ga abinci ki kasa ci. Mun gane wannan? Duk irin wayannan su ne suke faruwa. To iyayenmu na yanzu da yanzu idan yarinya za ta zauna a ƙasa, sai a jibge ta a ƙasa ta zauna sanya jike jikinta, ba za a gyara ta ba. Kina tafiya bazar bazar. Da zama wannan zaki zauna sai an buga miki kafa ki gyara. Ba za mu gyara ba. Mun gane wannan? That Joseph. Mun gane? Bari faɗa muku, coordinator da'awanmu ta taɓa zuwa maka wata rana. Ta je maka sai ina irin masu aikin haramin nan. Muna Saudiya lokacin. Sai ta ce oh, Juwairiya, da na sani da na kira ki. Ta sa uniform ɗinsu na harami, malama tana ganin su. Uniform ɗinsu na harami ba, za ki ga number ne kawai ke bambanta, amma uniform ɗinsu idan kowa fuskan shi a rufe. Tana nan, sai tana larabci wa ɗayan, ta ce kin bari nuna, za ki iya nuna min 'yan Najeriya, kamar yanzu mata sun taru haka, sai in ce za a iya nuna min 'yan Najeriya cikin nan. Don Allah in an ce a duba Yarbawa nan za mu gane? Ba za a gane ba. Sai ta ce mata nuna min 'yan Najeriya, ta ce ni baran iya ba. Sai ta ce mata wannan 'yan Najeriya ne, wancan 'yan Najeriya. Wallahi matan ta ce min abin da ya bata tsoro dukkan mu da ta nuna 'yan Najeriya ne. Ta ce na dinga binta na ɗauki namba ban same ta ba sai bayan isha'i. Sai ta same ta, ta ce mata dan Allah tana so ta tambaye ta me take nufi da wannan. Ta ce ai duk wata 'yan Najeriya bata iya zama ba. Wallahi abin da Balarabiya ta faɗa kenan. Ƙarya ne? Ina gajiya. To ya in zo mana zani na nan kam kin wangala kafa, ƙarya ne? Zama wannan iyayenmu na da, ga malama nan ki da daddare ma kina bacci ana binki ana dukanki kin kwanta ba daidai ba. Mun gane wannan? Ta yi me iskan gaban nan, ta yi sit bath na darbejiyan nan. Mun gane? Ta yi wanda na ce a yi da what do you call it, wanda mai tube ɗin da mai fallopian tube blockage ɗin nan, ta yi irin nata in Allah da za ta rufu. Mun gane wannan? Sa'annan ta iya yin akwai abin da za ta dinga yi da dabino, ta samu ƙwayan dabino da kanumfari, ta riƙa zubawa a garwashin wuta tana tsuguno a kai, zai gyara lactic acid ɗin. Mun gane wannan? Sa'annan ta riƙa cin abinci akan lokaci. Wani lokacin idan yunwa ya shiga cikin mutum, baya bin ka'ida na cin abinci, shi ma yana iya sa iskan. Mun gane wannan? Shi yasa iyaye suke cewa idan mace tana jego ne yake kawa, yunwan jego ne yake kawa. So hanya ne na shigan cuta. Mun gane wannan? Wannan shine a gurguje.